Isra'ila ta bar Amurka a tsakiyar ruwa. A cikin wannan gumurzu da ake yi da ƙasar Iran, abubuwa suna ƙara ruɗewa ƙasar Amurka, musamman idan aka duba yadda babbar aminiyarta, wato Isra'ila, take nuna halin ko-in-kula. Salon da Isra'ila take bi yanzu yana kama da halin wasu matan zamani, a yi haƙuri idan da mata masu karantawa. Matan zamani suna tare da kai ne idan abubuwa suna tafiya daidai, amma da zarar haɗari ya faru, kowacce sai ta kama gabanta. Wannan shi ne abin da yake faruwa a yanzu tsakanin Washington da Tel Aviv. Amurka tana ƙoƙarin ganin ta murƙushe Iran, amma Isra'ila tana ja da baya a duk lokacin da aka nemi ta sadaukar da komai nata don taimakon sojojin Amurka. Babban misalin wannan shi ne kakkaɓo jirgin yaƙin F-15 na Amurka da Iranians suka yi. Matuƙan jirgin guda biyu sun yi nasarar fita, ɗaya an ceto shi, amma ɗayan har yanzu yana can ɓace a cikin wani yanki mai haɗari, kamar yadda suka ruwaito. A halin yanzu, ana yin wani gagarumin tseren neman wannan matuƙin jirgin. Amurka tana son ceto shi, yayin da Iran take son cafke shi domin nuna shi a matsayin nasara ga duniya. Abun ban mamaki shi ne, lokacin da Amurka ta nemi Isra'ila ta taimaka a aikin bincike da ceto, Isra'ila ta ce a'a. Iyaka abin da za su iya yi shi ne su kauce wa kai harin sama a wannan yankin, don kada su harbi sojan Amurka da kansu, amma su tura nasu sojojin su taimaka wa Amurka, sam wannan baya cikin tsarinsu. Wannan ne karo na biyu da Isra'ila ta ja baya wa aminiyarta Amurka. Tun farko lokacin da aka yi maganar tura dakarun ƙasa, Isra'ila ta nuna cewa tana da wasu matsalolin a Lebanon, inda dakarun Hezbollah suke nuna musu asalin yadda ake yaƙi. Wannan yana nuna cewa ƙawancen Joint Operation ɗin nan na baki ne kawai, idan matsala ta shafi Amurka, Amurka kaɗai ta shafa. Isra'ila tana kallon cewa ba matuƙin jirginmu ba ne, ba jirginmu ba ne, don haka kowa ya kare kansa. Wannan wane irin ƙawance ne da abokin tafiyarka zai iya barinka a lokacin da kake buƙatarsa fiye da kowane lokaci? Babban haɗarin shi ne idan Iran ta riga Amurka cafke wannan matuƙin jirgin, me kuke tunanin za su yi da shi? Kamar yadda muka sani a ilimin yaƙin ƙwaƙwalwa, cafke matuƙin jirgin babban makami ne na muzanta abokan gaba da kuma ƙulla ciniki na diflomasiyya mai tsada. Wannan zai zama babban koma baya ga darajar Amurka a duniya. A halin da ake ciki, tseren yana nan yana gudana, kuma duniya tana zuba ido don ganin wane ne zai riga wani gano wannan soja. Idan baka zama analyst ba, to za ka zama abincin farfaganda. Sayyida Khadija Hussaini Dukku.
Audio Jungle.